Masu sauraro, a wannan makon shirin Idon Gari ya karɓi bakuncin Barista Umar Ibrahim Ɗanbaito, wanda kuma za mu tattauna ne da shi akan turka-turkar da ake a batun masarautar jihar Kano. Wannan batu shine batun da za mu ce ya fi ɗaukar hankali a wannan mako da kuma za mu tattauna a kansa. To kafin shirin Idon Gari na wannan makon ya zo muku, za mu kawo muku kaɗan daga cikin shirin da ya gabata da muka kawo muku halin da al'ummar jihar Kano suke ciki akan batun wahalar ruwa.
Sai kaga yaro ya tashi ya kai har wajen ƙarfe 9:30 bai tafi makaranta saboda matsalar ruwan da zai wanke baki ko ya wanke ido.
A yanzu da kuɗin kama a nan za ka iya neman ruwa a matsayin jarka wanda za a iya sayan ma misalin ₦100, ka nema ka rasa.
Kuma wannan matsalar ruwan ta wannan lokacin abin ya ta'azzara.
Ka bi layi tun dare, sai a ce ba za ka iba ba, sai ka bi wani sabon layin.
Wallahi ba ma sai duk wanda ya ce muku nan area muna sayi ruwa, a'a.
Kaɗan kenan cikin abin da muka kawo muku a makon da ya gabata a cikin shirin Idon Gari, kuma kun ga dai yadda al'ummar jihar Kano suke fama da matsalar ruwa. Fatan gwamnati za ta yi motsi domin wadata al'ummar jihar Kano da ruwan sha. Yanzu kuwa sai shirinmu na wannan makon. Barista, da farko za mu so a yi wa al'umma ƙarin haske akan abin da ake nufi da court order.
Wato a gwari-gwari ita court order shi ne ɗan ƙwarya-ƙwaryan hukunci da kotu ta yi, amma ba hukunci na ƙarshe a shari'a ba. Kuma ita court order ta kasu kashe-kashe. Akwai odar da ake kiranta da suna ex parte, wanda idan wani abu na gaggawa ya taso, ka fuskanta, akan abin da kake ƙara a kai kana ganin zai salwanta, to za ka iya zuwa gaban kotu da zumma ka fara samun oda wannan ex parte. Kamar alal taƙadiri wani ko gwamnati ya ce zai rusa ma gida, ka ga ba za ka ce sai ka shirya ya shirya sannan za ka je kotu ta dakatar da shi ba. Sai ka ruga da gudu gaban kotu ka nemo oda don a bawa mai kawo wannan gidan naka barazana. To ita ce oda matakin farko, ex parte. To za a ba da ita ƙwarya-ƙwarya ta ɗan ƙanƙanin lokaci, wani sa'in sati ɗaya, wani sa'in sati 2, wani sa'in sai ranar da za a ƙara zuwa, wanda ka kai ƙaran nan za a nemi shi ma a ji ta bakinsa ya gabatar da nasa jawabin kariyar. To abin da ya faru kenan a kamar yanzu a matakin farko, Ji Aminu Babba Ɗan Agundi ya tunkari Federal High Court yana neman oda da za ta dakatar da gwamnatin Kano, ka fuskanta ko, ta dakatar da Speaker, ta dakatar da House of Assembly, ta dakatar da hukumar 'yan sanda DSS da Civil Defense daga ci gaba da aiwatar da doka da ta yi wa dokar masarautar Kano ta shekara 2024 gyaran fuska. Ka fuskanta ko? Kuma ike neman odar kotu ta dakatar da aiki da wannan dokar. Ka fuskanta ko? Kuma ya nemi waɗannan odojin ne da sunan bawa haƙƙinsa na ɗan adam kariya. Ka fuskanta ko? To kuma ita kotu ta ba da waɗannan ododi cewa a dakatar da ita sabuwar doka daga aiki, kada 'yan sanda da ragowar jami'an tsaro su yi aiki wajen aiwatar da wannan dokar. Kwatsam ana haka, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna, wanda already lokacin da aka ba da oda, already har sun rattaba wa doka hannu ta zama doka. Har sun yi appointment ɗin sabon sarki, suna jiran washe gari su ba shi takarda. Ka gane ko? Wanda kuma daga baya ina ga sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, shi ma ya samu dawowa jihar Kano. Wanda a daren da i dawo, i sauka a ƙaramar fadar birnin Kano da take Nasarawa, gidan sarki na Nasarawa. To daga baya aka sake samun wata court order daga High Court ta Kano da take cewa shi Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Kano na 15, Kada ya ƙara parading ɗin kansa a matsayin sarki, ma'ana kada ya ƙara ma'amalantar da kansa a matsayin shi sarki ne. Sannan hukumar kwamishinan 'yan sanda ya cire shi ta ƙarfin tuwo daga gidan da yake zaune. To daga baya dai again aka sake samun wata court order daga ita High Court ta Kano, wanda kuma shi Sarkin Kano na 16, Sunusi Lamido Sunusi, shi ma ya shigar da ƙara a gaban kotu yana neman kariya cewa a hana hukumar 'yan sanda, a hana Chief of Defense Staff, shine shugaban hukumar sojojin Najeriya na ƙasa, na sama da na ruwa, Director DSS, daga cire shi daga gidan sarki, daga kama shi, daga ƙoƙarin ƙwace masa tagwayen masu, a takalmin jimina da ragowar abubuwan da suke symbolizing, suke nuna mutum mai riƙe da wannan shine Sarkin Kano. To kwatsam kuma sai wata oda ta ƙara fitowa daga Federal High Court. Ita kuma odar abin da take cewa, ta yi umarni ga jami'an tsaro su cire shi sarki na 16, Sunusi Lamido Sunusi, daga gidan sarki da ike Ƙofar Kudu, da duk wani abu, shi ma i daina cewa sarki ne da makamancin haka. To ka ji abubuwan da suka faru. To ita kuma a shari'ance court order, duk lalacewarta, haka doka ta ce, duk lalacewarta, duk rashin kyanta, duk rashin daidai da bata yi da doka ba, idan kotu ta ba da oda, to za a ɗauka a matsayin oda ce tsayayya wacce za ta yi aiki, kuma ba za ta daina aiki ba sai dai idan an yi setting ɗinta aside, ko kotun da ta bayar ta ce ta janye kayanta, ko kuma kotu ta gaba da ita idan aka yi appeal ta ce ta janye wannan court order. To haka shi ta court order take. Idan aka ba da ita, dole da al'umma da kotun da kowa i zamanto sun yi biyayya da ita.
To barista, gashi kowa ya kai ƙara a gaban kotu. Daman hakan tana faruwa a matakin shari'a?
Idan ka tsaya kai la'akari abin da ya faru, cases ɗin da aka kai, za ka ga parties ɗin suna da ɗan bambanci. Za ka ga na gaya ma a Federal High Court Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ne ya kai. A State High Court za ka ga gwamnatin jihar Kano ce ta kai. A kotun State High Court dai again, shi mai martaba Sarkin Kano na 16 da kingmakers su suka kai, da kuma shi sarki na 16, su ne suka kai ƙara suke neman wannan kariyar. Ka fuskanta ko? Sannan idan ka kalli kuma oda da ta fito daga Federal High Court, shi kuma sarkin Kano na 15 shi ya je yake neman wannan odar. Za ka ga parties ɗin da suke ciki daban, amma kuma waɗanda ake ƙara kusan duk shuɗin mutum ɗaya ne. To wannan shi ne abin da yake faruwa. To kuma ka san a shari'ance akwai abin da ita shari'a ta haramta yi, shi ake kira da suna abuse of judicial process, cewa ga wani abu a gaban kotu, abin da ake taƙaddama a kai iri ɗaya ne, parties ɗin 'yan shari'a kusan iri ɗaya ne, ka gane ko? Amma wannan ya kai, wannan ya kai, wannan ya kai. To wannan multiplicity of action ɗin, to shi ake cewa da shi abuse of judicial process, ma'ana an yi amfani da takardu na shari'a na shigar da ƙara da kai ƙara ta hanyoyin da ba su dace ba. Ka fuskanta ko? Wanda kuma kotu idan ta yi la'akari cewa a cikin ƙararrakin wannan ita ce ta zamanto ba daidai ba, korarta ake yi. Ka san kuma idan ga dukkan mai fahimta, za ka ga duk ƙarekun mafi yawa an lulluɓe ta ne da bargo. Kowa zai ce so ike a kare masa haƙƙinsa na ɗan adam.
Amma a zahiri ba wannan haƙƙin ɗan adam ake neman kariya ba, rigima ake ta masarauta Kano. To kuma kaga a shari'ance za ka ga a kowace kotu tana da huruminta. Saboda haka ka gane akwai abubuwan da ga abin da ake rigima, amma ita kotu sai a bata abin a baibai a rigingine, sai daga baya watakila in an shiga deeply ko kuma ɗaya daga cikin parties ɗin ya yi abin da ake cewa da shi preliminary objection, ka fuskanta ko? Sannan kotu za ta gane cewa ma ga hakikanin abin da ake takaddama a kai, watakila har a kai jallin gaba za a ba da hukunci, an kori ƙarar da aka shigar da ita ba daidai ba.
Barista Umar Ibrahim Ɗanbaito, za mu so kai mana ƙarin haske akan ko dukkanin waɗannan kotuna suna da hurumi wajen sauraron waɗannan ƙararraki?
Ita dai abin da ya shafi harkar masarautu a doka na gaya maka hurumi ne na kotun State High Court. Amma kamar inda na gaya ma, kowa ya lulluɓo ya ɗauko wani abu da ake ce masa kare haƙƙinsa na ɗan adam. Ka gane ko? Kada a kama ni, kada a sai a ɗafa wannan abun a jikin ƙarar, sai a gayyato jami'an tsaro. Ka fuskanta ko? Wanda zaka ga dukkansu, zaka ga ɓangarorin guda biyu kusan suna da alaƙa ta ƙud da ƙud da jami'an tsaron da suke cewa suna tsoro. Kwamishinan 'yan sanda, ka gane, nake jin da shi da shugabannin security da ake cewa an kai ƙara sun je sun yi meeting da sarki na 15 a fada da take Nasarawa. Security da ake cewa ana tsoro, ka gane ko, da suke zaune a Kano, su ma sun je sun yi meeting da su da sarki na 16. Ka fuskanta ko? To saboda haka kawai zaka ga rigimar ce ta masarauta ake rigima a kanta, amma aka shigo da waɗannan waɗanda hukumar soja ta ce ita ba ruwanta da rigimar harkar chieftaincy affairs da shauransu. Ka fuskanta ko? To kuma ita kamar in ka kalli Federal High Court, ita zaka ga kundin tsarin mulkin Najeriya ya zayyana mata a huruminta a section 251. To amma a abin da ya shafi enforcement of fundamental human right, haƙƙin ɗan adam, ka gane, i samu oda da za ta ba shi kariya, haƙƙin ɗan adam, kamar kana da barazanar za a kama ka, kana da barazanar za a, ya ike da suna, kana da barazanar za a rushe gidanka, kana da barazanar za a salwantar da rayuwarka, kana da barazanar za a hana ka magana, kana da barazanar za a hana ka ka fito zanga-zangar lumana ko kuma ka yi meeting da wasu, irin waɗannan ne haƙƙin ɗan adam. Amma a ce kai ne sarki ko ba sarki ba, baya daga cikin haƙƙin ɗan adam. Duk gidajen sarakunan nan na gwamnati ne, ka fuskanta ko, na gwamnatin jiha. To kowa da yake neman odar a haɗa cire shi daga gidan sarki, wannan ma baya daga cikin haƙƙin ɗan adam da zai ce mutum ya je kai ƙara a harkar enforcement. Amma yau da gidanka ne da ka siya da kwabo da taro, duk ɓangarorin biyu aka ce za a rushe ko za a ƙwace ma, to akwai abin da ake ce masa right da mutum yake da shi, ya owning, ya mallaki, ka gane ko, immovable property, gida ko wata kadara mara motsi, gona, gida, a ce za a ƙwace ma ba bisa ƙa'ida ba, kana da dama da za ka je ka kai ƙara domin a kare ma wannan haƙƙinka na mallaka. To saboda haka na gaya ma da yawa, ni a fahimtata shari'u ne da ba su da alaƙa da human right, enforcement of fundamental human right, kai ƙara ta neman tabbatar min da haƙƙina na ɗan adam. To amma da yawa kowa sai i fuskanci buƙatarsa ba za ta biya ba, sai ya laɓe a ƙarƙashin wannan. Kuma za ka ga ita kanta kamar oda ɗin da shi alƙalin Federal High Court ya bayar ta farko kenan, Justice Liman, kaga a jiki yana cewa a ranar da za a dawo, ranar 3 ga watan 6, June kenan ko, yake cewa duk ɓangarorin da suke gaban kotu a shari'ar nan to su zo su gaya mar Su addressing ɗinsa, shin kotunsa tana da hurumi ko ba ta da hurumi a irin wannan dambarwar? Shi da kansa ya hararo wannan. Ka fuskanta ko? To saboda haka kuma ni inda na fuskanta, duk waɗannan abubuwan rigimar sarautar rigima ce ta 'yan siyasa. Kuma abin takaici suka shigo da gidan sarauta ciki, kuma abin takaici suka shigo da kotu ciki. Ita kuma kotu ba wanda zai zo ya kawo ƙara a ce wai daga an kalli takardar ka ta shigar da ƙara, kotu ta ce baka da gaskiya, ta yi watsi da ita. Komai munin ƙararka idan ka kai, in a State High Court ne, Chief Judge ta jiha za ta karɓi takardun ƙarar, za ta yi kuma direction zuwa ɗaya daga cikin alƙalai. Kuma a shari'a ita adalci take kalla, ba ma tsari da ko takardun suka bi ba. Hakanan a Federal High Court, idan ka kai da ka shigar da ƙara, ba za a kore ƙararka ba, duk sai ka tsaya a gaban kotu. Wata sa'in kotu da kanta za ta ce, to wane, mu muna da hurumi. Ka gane, kamar inda shi wannan Justice Liman ya ce za a yi addressing ɗinsa, Federal High Court ma tana da hurumi ko ba ta da hurumi ta ji shari'ar wacce take da alaƙa da abin nan ɗin sarakai. Saboda haka shi a ƙa'ida shari'a ta neman kare haƙƙin ɗan adam, kafin in ka kai ta a ƙarƙashin enforcement procedure rules, to a ƙa'ida sai ta zamanto 100% haƙƙinka na ɗan adam za a kare ma, ba wani abu ba. Kuma in ɗaya ɓangaren ya ji cewa abin da kake ƙara a kai ba shi da alaƙa da haƙƙin ɗan adam, abin da ake cewa da shi preliminary objection a gaban kotu, wannan ba abin da zai hana kotu ta kori ƙara.
Gashi mun ɗauko shirin, barista, kuma lokaci ya yi mana halinsa. Menene kiranka ga al'umma?
Shi talaka ai abin da i dage a kai, ya kamata i dage a kai shine ai gwagwarmayar da zai yi ba shine a zaɓi sarki wane ko wane ba. Wannan ba na talaka ba. To ni kirata da nake ga talakawa, a talakawa wannan rigima ba tasu ba ce. Rigimar wane ne zai zama sarki ko wane, musamman inda ake cikin wannan a hardship ɗin economy na rashin kuɗi. Saboda haka ni kiran da nake da talakawa, su zauna lafiya, su kiyaye abin da zai tada tarzoma, su kiyayi kuma abin da zai sabbaba zubar jinin bayin Allah ba bisa dalili ba.
To masu kallo da sauraro, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na Idon Gari na wannan makon. Ismail Yusuf Makwarari har kullum ni ne nake shirya shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da suke taimaka shirin ya zo gare ku, nake cewa a kasance da mu a shirin Idon Gari na mako.